Fahimci wannan duka wato makamai ne ko matsayi ne na Shehu Tijjani. Wannan yana tabbatar maka da cewa Shehu Ibrahim shine khalifan Shehu Tijjani. Yana faɗa a cikin wani mashhadinsa, yana cewa ina gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya mun baiwa, ya kaddara da falala a hannuna faila za ta bayyana. Ya ce ni na ji daga halara ana cewa da ni khuzha min ash-shaykh ilayka wa minhu ilayya wa minni ilayka wa minka ilayhim. Naji daga halara ana ce min karɓe ta daga Shehu Tijani ka aje ta a wurinka, karɓe ta daga gare shi ya zuwa gare ka, karɓa daga wurina ka aje a wurinka, ka ɗauke ta daga wurinka ka isar da ita zuwa gare su. Haka na ji ana gaya. Ya ce wallahi wannan wani matsayi ne wanda lokacin da na kai gaba ɗaya halitta ta sai da ta watse yadda dutsen Annabi Musa ya fashe, haka ni ma na fashe, illa halitta ba sani ba lokacin. Yadda Ubangiji ya yi tajalli akan dutsen Duri Sina'a, falan ma tajalli lil jabal ja'alahu dakkan, to ni ma abin da ya faru kenan. Fa subhana rabbin dakka ruhi tajalliya. Yace ma kuntu adri man ana wala badali man huna zabat huna kulliyati wa kibtu an huwiyati. Yace wallahi a wurin ban san ko ni waye ba, ban san komai ba a wurin, ban san kaina ba, ban san wake wurin ba. Yace domin gaba ɗaya na narke, kuma gaba ɗaya kulliyata ta faku a cikin huwiyatin zati. Yace to daga nan abin da ya faru shi ke sai na ji min daga halara ake mun ishara, ake cewa da ni bayan na dawo hayyaci na kenan, bayan yanayi na ya dawo, sai aka ce da ni, sai na ga alƙalami farko tukuna, sai na ga alƙalami na a hannun sahibul faida.
Yes.
Kaji ba mai magana yake faɗin wannan. Sai na ga alƙalami na a hannun sahibul faida ya koma kamar takarda. Daga nan sai sahibul khatmiya Shehu Tijani sai ya umarci sahibul faida, sai ya ce ya yi rubutu layi bakwai a cikin wannan takarda. Ya ce kawai shi kuma sahibul faida rubutu, sai ya rubuta alhamdulillah alama wa na gode Allah a bisa abin da ya mun baiwa da shi. Layi na farko sai ya rubuta fatihatul kitabi tare da basmala wadda ta tattaro dukkan asrarul ma'ani, shine sadara ta farko. Layi na biyu sai ya rubuta alif lam mim re sad nun qaf. Layi na biyu. Layi na uku hayyun qayyumun qahharun alimun qadirun latifun karimun.
Yes.
Layi na huɗu salatul fatihi lima ughliqa. Tare da salatul fatihi sai ya rubuta haruffa guda waɗanda idan mutum ya san su da su ne zai iya riskar bambance zahiri da baɗini, da kuma ilimin da ake cira a littafi, da ilimin da ake fahimta, da ilimin da ake karɓa, da ilimin da ake jefarwa, da mahajubi da kuma maftuhi. San wannan ba ba zai iya gane maftuhi ba, ba zai iya gane mahajubi ba, sai abin da aka gaya mai kawai. Layi na biyar sai ya rubuta qauluhul haq wa lahul mulk. Layi na shida la ilaha illallah muhammadun rasulullah. Layi na bakwai sai ya rubuta hu hu